الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yau ma dai kamar kullum kuna tare da tashar ku ta Alwilaya TV Hausa mai albarka, ɗauke da shirin Adon Tafiya cikin tarihin Shehu Usman Dan Fodiyo ta game da Allahu bi rahmatihi alwasi'a, tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Ammar Almakki. Muna fatan Ubangiji Allah ta'ala ya ƙara buɗe ƙirjinsa domin ya ƙara haskaka mana abubuwan da suka faru a tarihin Shehu Usman Dan Fodiyo daga ilmantarwarsa, tarbiyyarsa, gwagwarmayarsa da sauransu. To insha Allahu za mu je ga gafarta malam. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Allah gata malam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To gata malam, insha Allahu za mu so mu ji a wannan zama namu na yau, a shin waɗanne littafan waɗanne malamai Shehu ya karanta a zamaninsa wanda yake har aka ga cewa ya kai martabar ijtihadi da sauransu da kuma ɗaukakar ilimi irin na Shehu Ɗan Fodiyo, wanda ba kawai shi ba, ba kuma ‘ya'ya kawai ba, ba zuri'a, har waɗanda suke tare da shi suka gaji irin wannan ilimin mukan wanda ya sha daga Shehu ana ganin cewa malami ne, ballanta irin su Shehu.
Na'am. Sosai. Sosai.
Bismillah ga ta'ala.
طيب، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله الطاهرين.
Allahumma salli ala Muhammad.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.
Ga masu bibiyar mu a wannan shiri ɗin da kuma kai Malam Ahmad.
Na'am, ahsanta.
Muna jin a cikin farko farkon shirin da muka yi mun ɗan ambaci karatun Shehu.
Haka. Haka.
Mun ambaci kuma inda ya karatu.
Na'am.
Mun ambaci inda ya fara hadda Ƙur'ani a wajen mahaifinsa, inda ya karatun fiqhu, farkon mabadi'in fiqhu wajen mahaifiyarsa da wajen kakarsa, ka gane?
Na'am. Haka. Mahaifiya. Ƙwarai.
Sannan inda ya tashi neman ilimi irin na mutanen daɗin wanda zaka tashi kai tafiya, ba kawai zaka wadata da wannan zaurukan da suke a nan mahallinka ba.
Haka. Haka.
Inda ya nemi wajen kawunsa Sambo, ka gane, ya je nemi karatu a wajen kawunsa Sambo, inda ya nemi karatun lokal Arabiya da shauransu, da har ma tarbiya, da har inda dai babban shehunsu da ke yabonsa shine Jibrilu Ibn Umar.
Haka. Na'am. Haka. Na'am.
To kuma mun ambata a wancan lokaci ɗin irin yawan littattafan da Shehu ya karanta su, abinda ake cewa ya yi mutala'a su, ka gane. A yanzu za ka ga cewa karatun da ake yanzu ba safai ake ba wa muhimmancin karanta littattafan magabata ba da ra'ayikansu akan matsaloli daban-daban.
Na'am. Na'am.
Yawanci yanzu karatun da muke kamar karatun sandwich ne. Yawa yawa abu ne duk a haɗe haka za a yi shi a gurguje haka.
Duk dai a tattakure. Subhanallah.
Yawa in shekara mutum ya shekara sa 5 ya ɗan karanta ɗan ƙur'anin sa, daman ƙur'ani ko ya karanta tun yana yaro in an sa shi makaranta, sai ya je ɗan karanta wasu hadisai haka, usulul hadis, ko ba haka ba, ya ɗan karanta wani tafsirin sa ɗaya biyu haka, ka gane, ya iya tafsirin tarjama, yawa ɗan tarjama da tarjama ce ba ma tafsiri ba ne gaskiya, ka gane, tarjama ce.
Sai je buɗe, ya ɗan buɗe tafsirinsa. Tare da ƙila ma ce an gina masa masallaci.
Yawa a koya masa yin huɗuba, ya iya yin huɗuba, ka gane.
A gina masa masallaci.
Yawa ya ɗan yi ɗan sai arabiya sanan can nan, shikenan sai a ɗan gina masa yadda ka faɗa masallaci, ka gane, shikenan shi malam ya samu, an yi malam kenan,
Subhanallah.
ka gane. Sai malamanmu na zaure wanda Allah ya ja ransu kuma ya ƙara musu lafiya.
Haka. Ilahi amin.
To su ma dai gashi nan akwai wasu littattafai wanda yawanci za ga tarkizin wannan zauruka ɗin akan fiƙo ne.
Haka.
Yana mun da numa ga da ahlari, risala, qawaidi, kaza, ishmawi, Izziya, risala, har dai su lawali da sani an yi ƙoƙari akan ta ashifa ma.
Ƙawa'idi, Ahalari, Ishmawi, Izziya, Risala. Duk. Su muktasar, aje muktasar can.
Yau an ce an ji muktasar an yi nisa yawa an ƙure maleji yadda ka ce.
A ƙura maleji.
To kaga misali an fi ba da tarkizi akan fiƙu, ko da ke na'am shine nahiyar amaliya. Fiƙu shine nahiyar amaliya, a wace nahiyar aiki kenan, da aiki da wannan ibadu na addinin musulunci.
Na'am.
To za ga sun takaita akan wannan. Akwai wanda suke ɗan yin Arabiya nan can haka, Dan yi kaulasan can da nan haka shikenan. Kan su irin su Suyuɗi, irin su sauransu haka. To ko kuma irin su Ajurumi in akan fara da ita. Sai dai abin gaba ɗaya takaita a dai yar Arabiya yar kaɗan, fiqhu mai ɗan zurfi da ɗan fi bashi muhimmanci. Tafsiri ba harshen sosai ba, sai dai tafsirin tarjama ne, ba ma tafsiri ba ne ba. Sai ilmul hadis wanda an samu launi da yawan gaske a kansa, ba sosai yanzu ake ba wa ilmul diraya da rijal da sanad da shauransu ake ba su muhimmanci ba.
Haka.
Ilmul kalam kuma gaba ɗaya ma ya dashe. Ilmul tauhid, wannan ilmul kalam kusan ma yanzu dai gaskiya ni ban gama wanda suke kanta shi ba. Ni ne ban gani ba, tabbas akwai, amma dai ba shi da wannan yawa, ba shi da wannan ƙarfin da yake da shi.
Ya karanta, ya karanta. Sosai.
Masail al-kalamiyya na daɗin ma an manta da su, barantana sabi da suka samu aukuwa, suka samu istihdath.
Saboda ana Sosai. Haka.
Wannan yanzu kusan babu shi.
So lalle masail kalamiyya ana batun su a cikin al'ummar mu, za ga cewa suna jin kamar sabbin zantuka ne a wajen su.
Yes, kuma alhalin haka magabatanmu, Shehu littattafai yake da musamman akan wannan, littattafai yake da akan warware wasu matsaloli a ilmul kalam wanda mun kanta shi a shirin na kafin na wanda ya wuce. Wasu matsaloli ma yake warwarewa na ilmul kalam. Mutakallim ne. Ga can mun kanta can ba inda yake hana wannan ɗaliban da zai same su da sa ƙasar Hausa wanda suke karatun ilmul kalam al-insirafi, wanda ya kira shi insirafi, wanda za su zurfafa wani ɓangaren da yake amaliyan ba buƙatarsa, musamman ma a wajen amawa. Su ce dole mutum ya san tauhidi da wani tafsili na musamman wanda iya cewa ba shi da buƙata.
Wanda bai da wani fa'ida.
Wannan tauhidi na fitra na normal na mutane normal ya ishe su. Ba dole sai sun karanta wannan dukkan tafsilin tauhidi kamar da suke karanta. Dole wai kowa sai ya san tauhidi da nan uslubi din, kamar yanzu wanda wasu masu da'awa suke yi yanzu a ƙasar mu. Dole sai ka yadda Allah yana sama, yana zaune kan kujera, sai ka yadda Allah kaza ne, iya hawa, yana sauka, yana tafiya, a gane, yana tattakai, yana harwala da sauransu. To amma za mu da wani irin haskakawa irin faɗin karatun da ina ga can baya mun karanta, amma dai saboda sake tunawa da wannan matsala ɗin,
Haka. Na'am.
yawan muɗala'ar mutum, yawan irin karatu da mutum ya yi, da har ma ya zo a cikin kalamai da magana da na magabata suna cewa mu a wurinmu wanda mu ce masa ya fi kowa ilimi, ko wanda muke kiyasan da muke wa darajar mai ilimi shine mu ga irin ɗimbin sani da yake da shi akan ikhtilafin malamai, yawan malaman da ya karanta wa yawan sanin ikhtilafin da suke tsakanin malamai, sanin malaman Hijaz, malaman Maghrib, a gane, malaman Iraq, malaman ina.
Haka.
Wannan sanin wa'annan malamai ɗin da sanin irin bambance-bambancen da ke tsakaninsu, wannan shi yake nuna faɗin ilimin mutum, sanin ikhtilafin ulama.
Basra da Kufa. Na'am.
To Shehu a wannan area tamu wanda Sultan Muhammad Bello ya kira ta Taraful Amara, ƙauye, gefen birni, ka gane?
Na'am. Na'am. Haka.
Wani irin littafin ne suka riski Shehu a wannan lokacin ne da wahalar bugun littafi yake da wahala? Maktaba ta Shehu, wannan library na Shehu, me ya kunsa
Haka. Ahsanta.
wanda zai iya ba mu dalala ce ta ya faɗin
Sosai.
karance-karance da Shehu ya yi?
Sosai.
Na ga maka na shirin da ya wuce mun na faɗa cewa akwai malamin Dakta na Niger da ya yi wannan bincike ɗin, ya duba ya ga cewa duk yawan littattafan da Shehu ya karanta ko yawan malaman da Shehu ya karanta musu taulifa ɗinsu, dukansu daga yawancinsu malaman Maghrib ne.
Haka.
Kuma wannan malamai barkace, sannan kuma akwai malamai mazhabar Malikiya, sannan akwai mazhabar Hanafiya da sauransu. Shin za mu kawo ɗan misali daga ciki?
Na'am.
Za mu ce in mun duba irin littattafan da yake istishhadi da su, yake cewa malam wane, yadda muka faɗi karanta yanzu a Umdatul Ulama, ko wanda muka karanta jiya a Umdatul Ulama, zan iya cewa za ga cewa yana cewa wani Ibn Mubarak misali ya ce kaza a littafinsa kaza, ko As-Sauri ya ce kaza a littafinsa kaza.
Haka. Na'am. Ahsanta.
Ka gane ko? Ka duba ga cewa waye Ibn Mubarak, waye Sauri, a wani karni aka haife shi, a wani karni ya rasu, tun kafin samuwar mazahibin wanda muke da su yanzu guda huɗu.
Na'am. Haka.
Ka gane?
Na'am.
To Shehu ya karanta littattafan har malaman Andalus da aka yi Spain na wannan lokaci din.
Spain.
Kuma kowa san cewa Andalus lokacin da Ibn Rushd ya same ta, inda ta samu bunƙasa wanda Turai ma daga nan suka samu ilimin tajriba wanda suka ɗauke shi daga wajen musulmi, da ilimin likitanci, da ilimin taurari, da ilimin fasaha ta lafiyar jiki ko kuma fasaha ta kimiyya da sauransu.
Na'am. Na'am.
Daga cikin malaman Andalus, kamar misali za mu samu kamar wa'annan, ko da ke sawa'an Andalus din ko kuma ita kanta Maghrib din, za mu iya samun misali zan kawo. Za mu iya samun kamar yadda muka faɗa can shirin na farko, shine kamar Sheikh Ahmad Az-Zarruq, yana yawan istishhadi da wannan malami din. Ka gane? Za mu iya samun kamar Muhammad bin Abdul Karim Al-Maghili, wanda shine babban malamin da ya fi istishhadi da shi, musamman abin da ya shafi gugurmaya da fatawarsa da yake da ita.
Na'am. Haka. Haka. Lalle ya shahara.
Aiwa shahara a kan gugurmaya wanda yawa a sarki Askiya Ali.
Na'am.
Sannan za mu iya samun kamar Muhammad Sunusi, ka gane?
Haka.
Da kuma muwallafai daban-daban daga cikin wannan manyan malamai din, kamar Abi Abdullah Ibn al-Hajj, wanda yake da littafin Al-Madkhal.
Na'am.
Ka gane ko? Haka nan Al-Qadi Ayad mai Ashifa.
Na'am.
Ka gane? Haka za mu samu Abdul Malik bin Habib, za mu samu Ibn Rushd, kowa san waye Ibn Rushd, wannan mai fasaha din, wannan filosof din da aka sani.
Na'am. Ahsantum. Sosai, sosai.
Gane? Za mu samu Makki bin Abi Talib al-Qaisi, za mu samu Muhammad bin Abi Jumra, wannan ba Andalusin da aka binne shi a Misra.
Na'am.
Ka gane? Za mu iya samun Abul Hasan Ali bin Hatim an-Najibi. Ka gane?
Na'am.
Wanda yake sananne ne bizaqqaq, yana yawan kawo istishhadi da shi. Ka gane?
Na'am.
Za mu iya samun Ahmad bin Ali al-Manjuri, za mu iya samun Ibn Farhun, za mu iya samun Alwansharisi, yana yawan istishhadi da shi musamman ma abin da shafi sufanci.
Haka. Haka. Na'am.
Ka gane? Sahib mai littafi mai suna Al-Mi'yar, musamman ma iya da littafi da kan tauhidi. Ka gane?
Na'am.
Da kuma kalam. Hakan za mu iya samun Albaji, za mu iya samun Ibn Zirb.
Na'am.
Ka gane? Za mu iya samun Ibn Lab, za mu iya samun Ibn Khaldun.
Haka.
Kowa ya san waye Ibn Khaldun, mai wannan littafi shahararre wanda ya dinga ta rubuta yawace yawacen da ya dinga ta yi a ƙasashen musulmi.
Ahsantum. Na'am.
Ka gane? Wanda rubuta wannan muqaddimar, kowa san muqaddimar Ibn Khaldun, wanda ake cewa shine kawo ilmul ijtima' ma misali.
Mun. Na'am.
Haka za mu iya samun Almazari, za mu iya samun Muhammad bin Ahmad as-Sibti, za mu iya samun Ibn Arafa, za mu iya samun Al-Qurtubi, Al-Ishbili.
Na'am. Na'am. Haka.
Ka gane?
Na'am.
Mai wanda ya sharhi akan Arba'in Nawawiyya.
Haka.
Za mu iya samun Ibn Abdul Barr, za mu iya samun Al-Kala'i, za mu iya samun Ash-Shatibi, kowa ya san waƙen Ash-Shatibi akan qira'at.
Na'am.
Ka gane? Za mu iya samun As-Suhaili, za mu iya samun Ibn Jizz al-Kalbi, za mu iya samun Abi Zaid al-Qayrawani, kowa san wannan Qayrawan ta Andalus.
Da kyau. Na'am.
Za mu iya samun Abul Qasim al-Barzali, za mu iya samun Abdul Aziz al-Andalusi, za mu iya samun Muhammad bin Ahmad al-Andalusi Sahili. Ka gane? Mai littafin Bughyatus Salik sufanci.
Na'am.
Za mu iya samun Abul Abbas Ahmad bin Nasr ad-Dawudi at-Tarabulsi.
Haka.
Ka gane? Za mu iya samun Sahnun, kowa san Sahnun, ɗaya daga cikin manyan malaman Imam Malik.
Na'am. Na'am.
Ka gane?
Haka.
Za mu iya samun Abi Abdullah al-Mawaq, za mu iya samun Abi Mahdi Isa al-Ghabarini at-Tunisi a cikin littattafan da yake shehu yake istishhadi da su daga cikin malaman da ya karanta musu.
Haka.
Kuma kowanne malami ɗin nan muka ambace shi, ba wai ya karanta masa littafinsa ɗaya ko biyu ko uku ne ba,
Yauwa.
ya karanta masa littattafai daban-daban a fanni daban-daban, ko a sufanci ko a hadisi, ka gane?
Ahsantum.
Ko kuma a wani fanni misali na riwaya ko kuma na tarbiyya.
Da kyau.
Za mu iya samun Ahmad al-Maqri, ka gane?
Haka.
Wanda yake da aqaidu ahlus sunna. Za mu iya samun Salih bin Abdurrahman al-Aujali.
Kyau.
Hakan nan za mu iya samun Ahmad bin Khalaf al-Ma'ruf, wanda ke sananne ne bi hululu. A gane? Za mu iya samun Mayyar al-Fasi, za mu iya samun Abdurrahman al-Akhdari, kowa ya san Ahlari.
Eh. Mutum bai gane ba sai a ce masa ahalari.
In bai gane sai mu ce masa Ahlari. Yau Akhdari din shi ne ba sani ba, an fi sani da Akhdari da Ahlari.
Sai ya gane.
Gane? Za mu iya samun al-Harushi, za mu iya samun Abdullahi bin Muhammad al-Khayyat al-Fasi Tunisi. A gane? Za mu iya samun Abdurrahman al-Tajuri.
Na'am.
Haka za mu samu Ibn Zakariya Talmasani, kowa san Talmasani, yana yawan shaida da Talmasani.
Na'am.
Gane? Musamman daga cikin irin manyan malaman sa ne a wajen istishhadin abin da shafi gwagwarmaya. Haka za mu samun Muhammad bin Khalaf at-Tunisi, za mu samu Abdurrahman al-Tha'alibi, kowa san Abdurrahman al-Tha'alibi.
Na'am.
Za mu samu Al-Arabi al-Fasi, haka za mu samu Abdurrahman bin Abdul Qadir al-Fasi. A gane? Za mu samu Ahmad bin Abdullah al-Jazairi.
Na'am.
A gane? Mai qasidar Jazairiya, wanda shahararriyar qasida wanda aka santa a Qaid.
Na'am.
A gane? Za mu iya samun Aljazuli mai sharhin Risala.
Na'am.
Za mu iya samun wannan malamai daban-daban.
Wannan fa duka
Wannan daga Andalus zuwa Tunis zuwa Algeria ta yau ɗinmu zuwa Morocco, duk malamin wannan ɓangaren ne wa'annan.
Wanda duka Shehu ya karanta.
Wanda duk Shehu ya karanta musu wallafe-wallafen su, kuma su ne manyan malamai a kafin tarihin zuwan Shehu.
Karanta littafansu. Ahsantu.
Na wannan zuwa ka gane? Ba ka samun wasu littattafai na Najd ko na Hijaz, har na Iraqin ma kaɗan ne a cikinsu.
Na'am. Ko Gabas ta Tsakiya.
Gabas ta Tsakiya ba ka samun littattafan su da yawa a cikin al'ummar da ya littafa. Saboda a lokacin ma shi kamar irin su Hijaz ma ba mahallin ma intajin ilimi ba ne ba. Gaskiya a lokacin nan mahallin intajin ilimi imma Maghrib imma Iraqi. Su ne manyan biranen da ake yawan littattafai, ake yawan malamai a su.
Na'am.
A gane?
Na'am.
To a cikin kuma mutanen ita kanta Afirka ɗin, malaman da suke kusa da shi, wato kamar da ce malaman baƙar fata ko kuma wanda suke a ƙasashen da suke na baƙar fata ɗin, kamar Timbuktu da Ahir da Shinqit.
Na'am. Na'am.
Ka gane? Mali ta da kenan. Ka gane?
Mali.
Malaman wannan area ma iya malamai da ya karanta musu, sawa'an na kusa da zamaninsa ko kuma nan da suke nan ɗan kaɗan nesa, ɗan rata tsakaninsu da zamaninsa.
Haka. Na'am.
A cikin irin wannan malamai ɗin na Sahara,
Na'am.
kuma ita ce na Sahara Niger ɗin, abin da ya yi har zuwa Timbuktu har zuwa Mauritania ta yau kenan.
Na'am. Na'am.
Za mu iya samun kamar Ahmad Baba Tumbakti na Timbuktu. Kaga ita Timbuktu wannan ta yau ɗin da muke da ta yau a Mali.
Haka. Haka.
Ahmad Baba Tumbakti. Muna da haka na Al-Mukhtar Al-Kinti. Muna da Muhammad bin Al-Mukhtar Al-A'mash.
Na'am.
Muna da Muhammad Al-Wali. Muna da Muhammad Al-Tahir bin Ibrahim. Muna da babban malaminsa Jibril Ibn Umar. Wannan batarikin da shine malamin gwagwarmayarsa.
Na'am.
Ka gane? Hakan nan wasu da yawa wanda suka yi sharhi akan littafin wa'annan malamai din. Ba wai malaman ba da nau'in littafin su, har wanda suka yi sharhi akan littafin. Yawanci malami a wancan lokaci din babban in ya ɗanyi littafi, akwai wasu ɗaliban za su ɗauka su yi sharhi akan littafin malaman su.
Ƙwarai kuwa.
To har wanda su wasu akan kansu sun yi sharhin wasu littafai kamar na Imam Malik misali, na masabar su.
Na'am.
To su ma akwai wasu littafai da suka wallafa, su ma akwai wasu ɗaliban su da suka yi sharhin wani littafin.
Na'am.
Duk wa'annan mutanen ma Shehu ya karanta musu littafansu, ya yi mutala'ar abubuwan da suka wallafa.
Na'am. Ya karanta littafansu.
Ka duba, kuma ka duba ɗan shekarun da yake da su, na wanda duk yawancin shekarunsa dukansu ya yi sarrafinsu ne, wato ya tafiyar da su akan da'awa, akan gwagwarmaya.
Ya gudanar da su. Allah sarki.
Gwagwarmaya ta ilimi nake magana, ba ta wannan jihadin shekara 7 ne, amma yawancin shi tun iya ɗan shekara 20 ya fara fita zuwa wa'azi.
Haka. Allahu
Shine wa'azi, shine neman karatu, shine karantarwa da tarbiyyantarwa.
Allahu akbar.
A ɗan wannan ƙananan shekararsa 63 fa ya rasu.
Shekaru masu albarka.
20 ya fara. A ga da shekara 43 duk ya cikin gwagwarmaya. A ɗan wannan shekara 40 ɗin, ka duba ɗimbin karatu da ya yi a irin wancan lokacin da littafi yake da wahala.
Duk wa'annan abubuwan. Lalle kam. Irin wancan lokacin ƙwarai kuwa, wani ma sai an yi tafiye-tafiye tsawon lokaci.
Ka gane? Da irin wancan lokacin da ba wutar lantarki. Da ce da daddare ka zauna ka yi muɗala'a. Ka gane? Ga neman abinci, ga mata nawa ne da shi, ga aikin wannan tuƙin igiya da yake yi, wanda shine hanyar cin abincinsa. Ka duba aiki 10,000, amma duk lokaci ya samu lokacin kanta wani littafin. Wanda mu a yanzu a duk irin wannan fursa da muke da ita, nawa ne zaka tambaya ka ce musu nawa daga cikin wannan muwallafai da muka ambaci sunansu, mutum littafi nawa ya karanta musu?
A ya san sunansu kai.
Barantana masu littafin su, barantana kanta littafin ko?
Ahsantum gata malam.
Ka gane ko? Fadlan an shurrah kathirin li'ulama Limu'allafat haula al-ulama min al-maghrib wal-andalus was-sahara was-sudan al-gharbi.
Mm.
Wannan zamu iya cewa daga cikin masadir maghribiya kenan,
Na'am.
wanda zaka iya samun su a cikin istishhadi da shi yake yi, hakanan da ɗansa Muhammad Bello yake yi, Sultan Muhammad Bello, hakan nan kuma da wanda ɗan uwansa yake Abdullahi Gwandu.
Na'am.
Duk zaka su daga shi da ɗan nasa da wani Abdullahi duk sun karanta tunda dukkan su suna cewa ba littafin da ya riski hannun shi, wancan ce ma'aifina, shi kuma wannan ce ɗan uwana, ba littafin da ya riski kamar Abdullahi Gwandu ce ba littafin da ya riski hannun ɗan uwana, wato Shehu kenan, face sai na karanta shi a wurinsa.
Mm. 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 Allahu akbar.
Ba littafin da ya riske shi wanda ni wani littafin ban karanta shi a wajen ɗan uwana ba,
Wato duk littafin da ya zo ya riske hannun Shehu, to shi kuma sai ya zo ya karanta littafin.
ya riski hannun Shehu, to shi kuma Abdullahi sai ya zo ya karanta shi a wajen Shehu,
Na'am.
ya rubuta shi, sannan ya je ya karanta da shi.
Manya.
Shi babu littafin da riski hannun ɗan uwana wanda ban karanta shi a wajensa ba.
Mm.
Har hanyar tarbiyya ce ta Shehu na ɗauka kawai, ne ɗariƙar Shehu kawai na ɗauka.
Shikenan.
Ban ce Ƙadiriya ko Tijjaniya ko kaza ba, ni kawai ba lokacin ma Tijjaniya ba magana Tijjaniya, Ƙadiriya ne. To shi kawai ko shi ma shi ba ma ɗauki wannan ba, shi kawai ta Shehun ya ce kuma ta wadatar da ni.
Shikenan.
Ɗariƙar da na ɗauka wajen Shehu ta wadatar da ni. A martaba wannan ta martaba farko ta yawan muwallafai. To akwai martaba ta biyu ta wasu littafai da ya karanta, wanda su kuma wannan akan mazhabar Malikiya ne, wannan akan fanni daban-daban wanda ba su da alaƙa da mazhaba.
Ahsantum. Mm.
To ga wasu kuma wanda ya fahimta wanda su makhsusan ne akan mazhabobi.
Mm. Haka.
Za mu fara da Malikiya wanda ta fi faɗi, ta fi yawa a wannan lardi ɗin, wanda ya kanta su, wanda yake har ke cewa ba zan kawo muku abin da ba ku sani ba, saboda ku akwai wasu littafai nan ba su riske ku ba.
Haka. Mm.
A gane kamar a kansu za mu iya samun kamar littafin musamman Imam Malik.
Haka.
A gane za mu iya samun littafin Al-Khalil.
Na'am.
Kowa san Halilu ko?
Na'am.
Ba Halilu suke cewa ba? Kowa san littafin Halilu ko?
Na'am Khalil. Na'am.
Haka za mu iya samun littafin, muka samu littafin Sheikh Al-Khalil, littafin Al-Kharashi, za mu iya samun Al-Qarafi, za mu iya samun Ash-Shubarkhiti, za mu iya samun Al-Ajhuri, za mu iya samun Abdussalam Al-Laqani, za mu iya samun Salim bin Muhammad Al-Sanhuri, a gane wanda ya sharhin Khalil shi ma.
Na'am. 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 Na'am.
Za mu samu Muhammad bin Ibrahim At-Tatai, shi ma ya sharhin Al-Khalil.
Na'am.
Duk wannan littattafai wanda suka da ma malamai wanda suka sharhi akan littattafan Imam Malik, da kuma duk malaman dai duk almajiran Imam Malik ne wanda suka sharhi akan abin da shafi mazhabin Malik.
Na'am. Na'am. Na'am.
Haka za mu samu Abul Hasan
Al-Khalil na Muktasar Al-Khalil kenan wanda.
na Mutasir Khalil kenan.
Na'am, ahsantum.
A gane daban-daban wanda suka sharhin wannan shi wannan littafi din musamman na Khalil din.
Na'am. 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 Na'am.
Haka za mu samun kamar Abul Hasan Al-Maliki, ka gane za mu samu Ali bin Muhammad bin Khalaf Al-Masri mai Al-Kifaya fi sharh Risala, shi kuma wannan ya sharhin Risala ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan kawai littafin fiqh na Malikiya ne.
Mm. Malikiya. Mm.
Za mu samu Ibn Ata Allah Al-Iskandari, a gane da yawancin wanda suka yi sharhin littattafan Malikiya da yawa duk wannan ya karanta musu.
Mm. Mm. Na'am.
A martaba ta uku, yaushe mutum zai samu wannan lokaci din? A martaba ta uku, in ba Allah ya sa masa albarka a shekaru a lokacinsa ba.
Gaskiya ne.
A martaba ta uku za mu samu littattafai kamar su wanda suka zo daga gabas,
Na'am.
wanda su ne suka fi kaɗanci, kaga da shi suka zo a martaba na uku, su suka fi ƙaranci.
Haka.
Daga cikin littattafan da ya karanta wanda suka zo daga gabas, za mu iya samun kamar na Shafi'iyya wanda kamar sun samu shigowa daga Misra kenan.
Mm. Na'am.
Ana samun littattafan Shafi'iyya kenan, ka gane daga cikin su kamar wanda Suyuɗi da yake shi ba Shafi'i ne, haka nan shi ma Sha'arani, haka nan Ibn Hajar al-Asqalani, ka gane ko?
Mm. Na'am.
Za mu iya samun kuma haka nan al-Qastalani, haka za mu samu littafin Abu Hamid al-Ghazali, ka gane mai Ihya Sunna misali, ka gane?
Mm. Na'am.
Ka gane? Za mu iya samun Izzuddin bin Abdussalam, za mu iya samun littafin As-Sakhawi, za mu iya samun littafin Al-Baydawi, Az-Zarkashi, za mu samu littafin wannan Al-Baydawi daban kuma shi ma Zarkashi daban.
Na'am.
Za mu samu Al-Qashairi, za mu samu littafin At-Taftazani, kowa san Taftazani, wannan babban malami na kalam da kuma mantiq, wanda ya rubuta sosai mai kyau akan mantiq.
Na'am. Mm. Na'am. Ahsantum. Mm.
Za mu samu kuma daga ƙarshe za mu samu kamar littafan kamar Hanafiya, malaman Hanafiya, kaga har sauran mazahib ɗin guda huɗu ba Malikiyan kaɗai ya duba ba.
Mm. Na'am. Duba. Ba kawai malikiyar ba.
Kaga a littafin Hanafiya za mu samu kamar littafin Al-Qunawi, ko da ke Al-Qunawi an fi sanin sama a fannin sufanci ne, ka gane shi ne wanda yake kowa san shi, wanda ya sharhin Littafin Ibn Arabi misali.
Mm. Haka. Na'am. Na'am.
Haka za mu samu Mahmud bin Ahmad, za mu samu littafin Ibn al-Bazzaz, ka gane, mai fatawa.
Haka.
Za mu samu Ibn al-Layth as-Samarqandi, ka gane.
Mm.
Za mu samu Shihabuddin al-Khaffaji, ka gane, da wasu daban-daban daga cikin littafin Hanbaliya, wanda cikin Hanafiya kawai da kanta.
Mm. Mm. Mm.
Haka nan kuma a cikin littafin da ya karanta akwai Hanbaliya, amma su suka fi karanci, kaɗan ne na Hanbaliya wanda ya duba su.
Na'am.
Za mu samu kaman daga cikin irin wannan wanda ya karanta na Hanbaliya, za mu samu kaman kaɗan ne da bai kawo su ba, kamar kawo Umdat al-Ahkam da shauransu, amma kaɗan ne wanda ya kawo su, ba su da yawa sanan.
Na'am. Na'am. Haka.
To haka hakan za mu samu bar maganar tafsirin Alƙur'ani wanda Abdullahi Bello ce na karanta sau da yawan da har bana tunawa adadin sauke awa a sauke a dawon tafsirin Ƙur'ani.
Mm. A karanta a dawo.
Shi har bana tunawa sau nawa muka sauke a Ƙur'ani tafsiran a wajen Shehu.
Mm. Allahu akbar.
Tafsir na hadar tafsiri sau da yawan gaske har na manta adadi nawa ne muka sauke Alƙur'ani muna fassara shi daga farkon sa har ƙarshen sa.
Mm. Sau nawa? Mm.
Na gane? Ko banda kutuba sitta da muka ambata a baya
To a baya. Gaskiya malam sai dai mu ce shehu shehu ne.
na hadisai. Yawwa, sai da haka na
Gaskiya ne. Allah ta malam, to bari mu je mu hutu na ƙaramin lokaci sai mu ɗora idan mun dawo insha Allah.
insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi. To yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, za mu je mu hutu na ƙaramin lokaci, idan mun dawo za ku je mu ɗauke da cigaban shirin insha Allah. Ku biyo mu. To masha Allah, yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, barkanmu da zuwa hutu na ƙaramin lokaci da muka je. To insha Allahu ba tare da mun ja lokaci ba za mu ɗora daga gun da muka tsaya. Muna tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Ammar Al-Makki a cikin wannan shiri namu daga Alwilaya TV Hausa mai albarka. Algata malam, insha Allah sai mu ɗora kai tsaye mu je mu cikin shirin namu ko?
Na'am.
Mm.
To haka yanda muka yi faɗi wannan faɗin littattafai da ya karanta, sharruha da ya karanta, tafsirin Ƙur'ani da yake yi, koyarwa da yake yi da shauransu.
Mm. Mm. Mm.
To wannan za ka ɗauke ta kuma ka zo ka ɗauki wani zai ce to wannan zai zama da'awa ne kawai a ce ya karanta kaza, ya karanta kaza, ya karanta, amma a aiwace ba mu ga wannan ba. Za mu ce a aiwace ka zo ka karanta ɗimbin littattafan da ya wallafa kuma ya ambaci wannan,
Ƙwarai kuwa, wanda kuma malam mun ambace su ma'anan.
kuma mu ambace su a nan.
Ƙwarai kuwa.
Sannan kuma ka zo ka duba wannan, musamman wannan musanyar wasiƙu da aka yi tsakaninsa da ɗansa da ɗan uwansa da wannan Kanum ɗin.
Na'am.
Kanum ba mutum ne mai sauƙi ba shi wanda suka yi wannan murasa da shi ɗin ba.
Na'am, wanda yake riƙe da
Ya yi karatu a Misra, ya yi karatu a Misra ne ya dawo, sannan ya zo ya samu Maidugurin, ya samu malaman Maiduguri sun rasa abin da yake zaɓi, suna neman wanda zai fitar da su, suna neman fita.
Ahsant. Ahsant. Mm. Gashi
Sannan suka sashi kamar shi ne mai magana da yawunsu, mai kare su, shi kamar zai zama kamar shi ne lauyansu. Har ma daga ƙarshe suka sauka suka bashi mulkin Borno ɗin ma gaba ɗaya.
shi ne har yanzu ake cewa El-Kanemi.
Alkanemi shi ne har yau kuma jikaninsu suke mulkin Borno, alhali shi ba ma ɗan Borno bare ba shi, ka gane, ba ma ɗan jinsin bare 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 ba ma aslan, ka gane ko?
Mm. Mm. Baƙin ba. Na'am, ahsantu wato.
Wannan da kowa zai koma wannan kamar namazij ko kuma kamar misalai daga cikin wani abubuwan da suka wannan musanyar wannan wasiƙu da suka ringa yi, da zai mutum zai zo karanta sigar magana ɗin da ihtijaj da hujjoji da Shehu yake bayarwa ko Muhammad Bello yake bayarwa ko kuma shi Abdullahi Gwandu yake bayarwa, da hikimomin da suke ciki da uslubi mantiki.
Da na'am. Mm. Da hikimomin da suke ciki. Mm. Mm. Allahu akbar.
Dan na ji akwai wasu suka cewa wai Shehu Daga cikin ilimin da bai karanta ilmin mantiq ba. Lalle ba wannan kuskure.
Kila ba su dukka ba ne ko kuma su sani ba.
Yawa, ka ce kai baka sani ba, yawa, amma ba za ka ce min shehu bai karanta mantiq ba.
Ahsant.
Tunda Abdullahi Gwandu in ji iya magana a mantiq, a wajen waye karatu? A wajen yayansa ya karatu.
Ahsant.
In na ji Sultan Muhammad Bello yana istishhad kuma yana qiyas mantiqi, a wajen waye karatu?
Ahsantum. Ko kuma shi ko kuma shi cikin maganganun shehun
A wajen mahaifinsa ya karatu. Ka gane, a cikin yawa ko shi kansa shehu ya kawo alqiyas, ya kawo qiyas al-istisna'i, ka gane, ya kawo ashkalul arba'a wanda kowa san wannan mantiq ne.
ya kawo kubra. Aha. To. Ahsant.
Sannan ba za ka iya cewa shehu bai kai na'am, saboda shi mantiq ilmi ne ali, ba fiqhu ba ne ba, ba tafsir alqur'ani ba ne ba, ba riwaya ce da zai kafa maka hujja da ita ba.
Shi kayan shi kayan aiki ne, sai dai a gan shi a cikin sai dai a gan shi a cikin wani ilimin a aikace.
Shi wancan ne suke buƙatar sa wajen yawa, sai dai a gan shi a aiwace, tunda shi uslubin magana ne, uslubin je tartibin tunani ne. To za ka ga yadda ke istishhad, za ka san sai istishhadin mantiki yake, yakan sa muqaddima, a gane, ya sa kubra, ya sa sukura, ya sa haddul wasat, a gane, ya fitar haddul wasat din, ya yi macin tsakanin kubra da sukura, sannan ya fitar da natija.
Kubra, sugura, ya ɗauki natija. Sannan ya fidda natija.
Kuma shehu a cikin maganar sa nafsin wannan tartibin mantiki din yake yi. So wanda bai yi mantiq ba, bai san mantiq ba, ya zai yi istidlal mantiki? Wanda bai san mantiq ba, ina zai san annisabul arba'a,
Ahsantum. Ahsantum.
umum wa khusus, ka gane, min wajh ko mutlaq, ka gane, ko kuma ya san tatabuq, ko kuma ya san tabayun.
Min wajihin mutlaq.
Wannan mantiq ne. Gane? Har Muhammad Bello yake zargin Kanum, yake masa kai ba ka karanta mantiq ba, ka san mantiq ba, ya sa magana ka kake yin ta kana warware ta, kana kitso ne kana warware shi,
Kaga ba a san.
saboda jahiltar mantiq da kai ba karanta mantiq ba. Ba ma kawai wai na karanta mantiq ba, har ina zargan wanda yake musu da ni akan ce kai baka san ba, ma ka iya ba tartibin magana ba, baka iya tartibin magana tartibin mantiki ba na hankali. Mantiq suwari wannan abu ne sananne ne a wajen Sultan Muhammad Bello, sananne ne a wajen Shehu. To za mu ɗauki misali daga cikin irin wannan muhawara ta ilimi ɗin.
Ahsant.
Ba kamar yau za ga wasu sukan taru, za mu muƙabala da kai, za mu yi muhawara, za a yi muƙabala, sai a zo kawai duk a ta kama wani buge-buge.
Buge-buge ta can da can.
Ai da buge-buge ne ma da sauƙi ne.
Ba a tsara maudu'in
Kaga ta inda ake shiga ba ta nan ake fitowa ba, ba wani maudu'i ba wani maudu'i tsayayye, a yi wannan a tsallake, a yi wancan a tsallake, a yi wancan, aikin birrai.
ana magana kan wani abu daban. Eh, ai kuna kaza ma kaza. Lallai tsalle-tsalle ne.
Ya aikin birrai ne wannan, ka gane? Ba wani maudu'i da za a tsaya a yi niƙashi a kansa, ba wata hanyar istidlali, ba wani abu sai musadarat. Ai ya zo a cikin littafi kaza, ai hadisi ya ce, sai jayo aya ya fassara mata yadda ya ga dama. Wannan ba shine. Zo mutum ku zo in kuna so ku koyi hanyar muƙabala, kuna so ku koyi kalam, ku zo ka ga yadda shehu ya yi kalam,
Allahu akbar.
sannan ka iya yin kalam. Ka gane? Ga saƙo na farko da shi Kanemi ɗin ya turo wa shehu. Bayan ya sallama sai ya hamdala ya komi, sai ka ce amma ba'd fal ba'is li rasmi hadha al mazbur, abin da yasa na rubuta wannan wasiƙa din, annahu lamma saqatni al maqadir. Kaga tare shi ba daman iya da wani project ne na musamman, wani mashru' ne ya kawo shi ƙasar Borno ba, kawai hanyar shi ta kawo shi, ya tafi a ɗan tabligansa ko ya da'awarsa, kuma ya ce da kaddara ta jawo ta kawo ni na zo wannan ƙasa ɗin.
Allah.
Kaga na ɗaya ba ƙasarsa bace ba, na ɗaya kuma daman ba wai ya ji daga nan ya je wani karatu ba ne ya yi niyyar kawo shi nan ba, kawai hanya ce ta kawo shi sutfatan kenan ko, sai ya zo ya samu ƙasa Hausa ce. Shi da kansa yake faɗa cikin saƙonsa, shi lamma saqatni al-maqadiru li hadha al-iqlim, da kaddara ta daga sawuna ta kawo ni wannan iqlim din, wato wannan lardi din, wannan area din. Wajadtu nar al-fitna bainakum wa bain ahli al-watan, na samu wutar fitina ta tashi tsakaninku da ku da mutanen ƙasar ku, tunda ya kira su ahli al-watan. Mawqudatan fasa'altu an as-sabab, sai na tambayi me dalilin wannan fitina din. Faqila baghi, faqila baghi, sai aka ce sai wai suka faɗa masa cewa wa'annan masu yaƙanmu ne, su ne suka yi ta'addi baghi, su ne suka yi bagi a kanmu, su har sun yanke cewa su aka wa bagi.
Aka ce shi wannan su aka su
Baghi a nan wurin kana nufin mutumin da zai kawo hari a wuri ba tare da hujja ba tare da dalili ba, kawai haka nan zulman wa udwanan, baghyan kawai.
Zulman wa udwana.
Faqatilu lati tabghi, wanta wuce, wanta fara kai hari, wanta fara kai tsokala bisa zalunci.
Mm. Wato bisa bisa zalunci.
Ka gane? Sai aka ce min baghi ne.
Mm.
Waƙila sunnatun.
To.
Amma a wani ƙauli kuma mai rauni kuma na biyu, sashen a saboda sunna ne, sunna ce ta kawo wannan yaƙin.
Mm. To.
Wato ana yaƙan mu saboda mu masu bid'a ne, su kuma wancan iya ƙoƙarin iƙamata sunna ne.
To.
Ƙila amma fa sai ka ta da sigar mai rauni haka.
Eh, sun mai raunanawa. Mm.
Wata hayyarna, mu kuma sai muka samu ruɗu a cikin wannan al'amari din. Fil amru fakatabtu li ikhwanikum, sai na rubuta wa ƴan uwanku almujawirin lana, wato fulanin da suke maƙwabtaka da mu, wanda su ne ƴan uwanku, wato shi banda shi kenan.
Mm. Shi ɗin ne ke cewa wata hayyarna fil amri.
Mu muka samu ruɗu akan wannan abar, shi sunna ne, wuce gona da iri ne, itida'u ne.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
To sai muka rubuta fulanin da suke kewaye da mu, naku mutanen biyanku da suke kusa da iyakan namu, sai muka rubuta musu wasiƙu saboda mu yi istidah, wato mu yi istibyan, wato mu samu fayyacewa akan wannan al'amari din, me yake faruwa ne, me yasa wannan, me kawo wannan yaƙi din, samu ƙarin bayani.
Mm. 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 A samu ƙarin bayani. Mm.
A gane fakatabna, a gane wasiƙan min al-mujawirin lana wasiqatan, a gane talabtu minhum bayan as-sabab wa dalil ala al-jawaz.
Mm. Na'am.
Na nemi dalili da sababin da yasa, kuma da dalilin da ya jawwaza musu, wato ya halasta musu wannan aiki din.
Na'am.
Fa ajabuni bi jawabin rakik.
To fa.
Haka bai ce mai tambaye su ba, bai ce kuma ga jawabin su ba.
Mm.
Kawai sai ya tafi kai tsaye ce wai sai suka ban amsa wanda take amsa ba mai kargo ba, amsa wanda take rakika, sama amsa da ba hujja ba ce kenan.
Mm. Sama sama can. Mm.
La yasduru an aqil, amsa ma irin da mai hankali ma baya amsa ta. Haka ya fara da rini.
Mm.
Wannan shine ake ce masa amantan al gane al-itlaq wa tauhin. Zaka fara sai ka saki hukunci, sai ka hukunta abu kafin ma ka bayyana shi, sai ka saka zarta masa hukunci naka.
La yakunu lahu al-faqih mutafaqqih.
An yakuna lahu mulku alaina, ko ba haka ba?
Eh.
Shikenan har zaka
Mm.
kawo ka yanke naka hukunci akan al'amari din ba tare da ka bayyana shi ba.
Mm.
Sannan kuma sai ka kaskanta muƙabilinka.
Ka ce mutafaqqih ma, mutafaqqih ma ba faɗa ba.
Wata hanya ta mughalata, yawa wata hanya ta mughalata shine wanda ke gaban naka, saboda tun farko maka masa dukan farko sai ka wawantar da shi.
Eh, ballantana faqih. Mm. Mm.
A gane, ka wawantar da shi, ko kuma ka nuna shi, ka kaskantar da shi, ko kuma ka fara da zagi, ko kuma ka fara da irin abu da tauhin, a gane, da kaskantarwa da shauransu da muzantawa kawai kai tsaye haka.
Mm. Mm. Muzantawa.
A gane, ya ce la yasduru an aqil.
Mm.
Wannan magana da suka faɗa min, mai hankali baya faɗinta. Mai hankalin waye? Kai kaɗai ne mai hankalin?
To.
Mu ya masu hankali ne, sai ka faɗa wani mai aka faɗa maka wanda yake ba na hankali ba ne ba.
Ahsantum.
To za mu ga hankalin a cikin maganganunsa.
Mm.
Fadlan an alim, mai hankali ma baya faɗi magana da suka faɗi, balantana mai ilimi.
Mm.
Fadlan an mujaddid, balantana ma wanda ake da'awar ana bin sa ɗin mujaddadi ne.
Mm.
To haka zagin sa ya dawo ba ma kan mabiyan da ya tura wasiƙa ba, ya dawo akan mujaddadin da ake masa da'awar cewa shi mujaddadi ne.
Mm.
Wa'addu fihi asma'a kutubin lana, sun faɗi wasu, kaga ka ce wawaye ne, ka ce jahilai ne, ka ce mai hankali ma baya faɗin haka, balantana mai ilimi, kuma alhalin ka ce sun ambata maka littattafai daban-daban. Wato a cikin hujjojin dalili suka da amsa suka bashi, sun ma kafa masa dalili da littattafai.
Mm. Ahsantum.
Yace sun ambata mana wasu littattafai, lana ittila'un ala ba'dha, wasu daga cikin wannan littattafai din mun dan karanta su, muna dan sani akan su.
Mm.
To kai malam kanin, ashe akwai wasu littattafai da aka ambata maka wanda ba san su ba. Ka gane?
Mm.
Lana ittila'un ala ba'dha lakin lam nafham minha ma fahimu. To haka ne a littattafan ma da suka kawo mu ban fahimci abin da su suka fahimta ba. To kenan haga akwai bambancin fahimta, haka kenan masu hankali ne har suna da fahimtar da ta saba ma fahimtar ka.
Yawwa. Mm.
Fa'lamu anna al-aqila yatalaqqa al-kalama biqubulin liyafhamuhu fayajibu jawaban mustaqiman fa akhbiruna an qitalikum lana wastirqa'ikum ahraruna. Shi yanzu har ya ɗauki takobin cewa shine ɓangaren sarautar Borno, Tunda haya ce to fa'alamu anna al-aqila talaqqa kalam bi qabulin li fahimu.
Mm.
Shi duk mai hankali yakan fahimci magana in tana magana ce ta hankali saboda ya fahimce ta, sannan ya bata amsa. In magana ta hankali sannan ya bata amsa. In magana kenan ba ta hankali ba, ta wauta ce, ba zan ba amsa akan ta. A gane?
Mm.
Sai ce ku faɗa mana dalilin da kuke yaƙar mu da shi, kuma kuke bautar da, haga har ya shigo da tuhuma, kuke bautar da ƴaƴanmu ko kuma ƴaƴaye daga cikinmu wanda su ba bayi ba ne ba, amma ku kuke bautar su da wannan yaƙin da kuke yi.
Na'am.
Ka gane? Sai ce irin mugalta irin ta Ibn Taymiyyah, sai ce in qultum, har ya fara amsa kuma.
Mm.
Ai ka tambaya ne ko?
Eh.
Ka tambaye me dalili, sai ka jira amsa ta zo ma ko?
Mm. Amma sai kawai ya shiga
Sai ya shiga har in kun ce wannan exact kafin su ce din, wato yana takdirin in kun ce kaza, in fardin kaza to ga jawaba, in kuma kun ce kaza to kaza, in kun ce kaza.
kafin su ce ɗin. Kawai bil fard. Bil fard. Mm.
Wannan shine exactly ko usulubin Ibn Taymiyyah.
La ilaha illallah.
In kun ce kaza kaza, in kun ce to ka jira mana in ce. Har ka ari harce na ka ari harshe na ka ci albasa, ka jira mana ni in albasa ce in ci kayana ba da kaina mana, ka ji ta baki na mana.
Ba tare da an ce ɗin ba. Mm. So,
In qultum fa anna zalikum bikum likufrikum fa inna bara'u min al-kufr. In kun ji saboda mun kafirta na to mu ma kafirci tawaye, ba'iduna an sahati, mu nesa muke da kafirci. Fa idza kana iqamatu as-salati wa ita'u az-zakati wa ma'rifatu Allah wa sawm ramadana wa imaratu al-masajid kufran fama al-islamu. In kun ce yin sallah da ba da zakka, a gane, da sanin Allah da yin azumi da gina masallaci wannan kafirci ne, to kuma mu san ba mu me musulunci ba.
da kyau.
Ka gane? Fa hadhihi al-abnatu allati aqamtum biha al-jum'a kana'isun an bai'un an buyutu niranin.
Mm.
Wannan masallacin da kuka zo kuka yi sallah a cikin su, kuka same su, coci ne, coci ce ko kuma gidajen bautar Yahudu ne, ko kuma gidan bautar wuta ne ta Majusu.
Mm. Yawwa.
A gane?
Yawwa.
In kana min ghairi sha'air al-islam falima sallaitum biha hina mallaktum. Don kuma ku ce wannan wurin ba wurin musulunci ba, dimta kuka yi sallah a cikin sa. Kana ya yadda kenan duk inda mujahidan shi, mabiyan Shehu, almajiran Shehu suka buɗe wannan masallacin da suka samu a wannan wurin, su suka yi sallah a cikin su, ba su suka gina wasu masallaci.
Mm. Mm.
Wannan shaida ce ijabiya, wannan shaida ce lisalihin Shehu da mutane da mabiyansa.
Ahsant. Mm.
Ka gane? Tunda yana cewa da suka zo ba su rushe masallacin da suka samu musulmin Borno suna sallah a cikin su ba, su ma suka je suna sallah a nafsin wannan masallacai din.
Suka tarar ba. Mm. Na'am, sun yi muwafaƙa.
Ka gane? Sun yi da masallaci ne kenan,
Mm. Mm.
sai da masallaci ne, ba kamar wasu wanda muke da su yau ba.
Ahsant. Mm.
Ko sun zo sun zo da suna wai sun yi fato kenan, sun buɗe wurin, ta ai ba sa sallah a dama a wannan masallacin. Bom suke sawa su wargaje wurin a matsayin wurin bid'a ne, ko akwai kabari a cikinsa.
Wal billah.
Hal dalika illa kalamun mutanaqid, har so yake kawo cewa wannan ai magana ce mai rushe junanta. Wa min a'zami hujajikum ala takfiri ammatil mu'minin rukubul umara li ba'd al mawatin. Manyan hujjoji da kuka kawo, to kuma ka ce kai magana da suka ba ma hujja bace ba, kuma har ka zo kana yanzu kuma tafnidin hujjojin da suka, har ka ce manyan hujjojin da kuka gina akan yakanmu da kuke yi shine kun ce wasu manyan wasu sarakunan mu suna hawa su je wurin wasu wurare su je su yi sadaka a wannan wurin ko su yi yanka.
Mm. Mm.
Wa kashfu ru'usul hara'ir, kuma kun ce saboda matanmu ba sa sa hijabi, a gane, suna tafiya safirat, wato suna ba sa sa dan kwali a kansu, suna barin kansu a buɗe ne, a gane.
Suna barin kai a buɗe. Mm.
Wa akhdhur rashwa, kuma da malamanmu da alƙalunmu da sarakunanmu suna karɓar rashawa, kuma ana cin malul yatim, ana cin kuɗin maraya.
Mm.
Wal juru fil hukm, kuma ana zalunci a wajen hukunci. Wa hadhihi al khamsa la tubihu lakum hadha. Wannan abu guda biyar ɗin da kuka ambata baya halasta muku ku yaƙe mu.
Na ƙarshe shine aljawr fil hukm.
Ka gane, eh, zalunci a hukunci.
Mm.
Sai yake ce musu kuma ku duba ku gani, wannan abubuwa ɗin ba dalili ba ne na kafirtar da mutum ba.
Mm.
Ka duba in malami yanda ya kaucewa, ka duba hatsarin rashin takawa. Ya za a yi ka ce, ka gane, yin aiki irin na shirka, yanka ko yin sadaka ba da sunan Allah ba, ka gane, a wasu wurare na musamman ko wani dutse ko wata bishiya, da rashin Mata su rufe kansu, wato su bar su safirat.
Mm. Mm.
Wannan kuma hukunci na addini musallami, daruratu min darurati addini musallama. Ka gane?
Haka.
Da karɓar rashuwa, da cin kuɗin maraya, ka gane? Da zalunci a alƙalanci, ka gane?
Zalunci.
Wannan duk ba zai sa a yaƙi mutum ba.
Rashin adalci.
Rashin adalci, duk wannan ba zai sa a yaƙi mutum ba. Ai ba dole ba a wa'annan abubuwan da ka faɗa a yaƙe ka a sunanka kafiri ba. Na ɗaya tukunna.
Ahsantu.
Za a iya an ka a matsayinka wannan munkari ne. In aka umarce ka kai umarcewa, aka ce maka halasta shi ko ba, yanda ya faɗa a can malamin sa yake cewa izasta halla zalika, in dai suka halastar da wannan abubuwan suka maida shi halas ne, don suna yin su na'am ba kafirai ba ne ba, amma in suka halastar da su alhalin sun san cewa wannan abun haramun ne a addini, to nan ne suka kafirta.
Su kuma suna su kuma su Nan ne.
Ba tana ba magana ma kafirci ake ba. Shi ya Shehu ya bambanta tsakanin irin mutanen da ake yaƙa, har ya bambanta tsakanin bugat, ya bambanta tsakanin musulmin da suke sirka aikinsu da wani, ya bambanta tsakanin gashi littafin farko na makaranta akan bambancin ma mutanen da ake yaƙa.
Na'am. Ahsantu. Na'am.
Kuma sai yake kawo musu dalili da shahid al-waqi al-khariji, maimakon ya kawo dalili daga aya ko hadisi sai yake kawo musu daga waqi al-khariji, yake wa hazihi Dumyat. Dumyat yanzu a Misra, Misra a da kenan, Misra ta yau din tamu.
Na'am.
Dumyat wata wilaya ce a Misra, wasu jiha ce a Misra, ka gane?
Jiha kamar. Na'am.
Yace madinatun azima min madainul islam, gari ne mai girma daga cikin ƙasar musulmi.
Na'am.
Wa hiya bayna Masar wa Sham, ita kuma tana tsakanin Misra da Sham.
Na'am.
Kaga wurin da yake yau ake ce masa Kahira kenan, Kahira wajen kusa da Sina din kenan ko.
Na'am. Alƙahira. Na'am.
Wa zalika mawdu'ul ilmi wal islam, kuma wuri ne na san shi da ilimi da musulunci. Wa bi ardiha shajaratun taf'alu al'ammata mithla fi'l al-a'ajim. A wannan wurin akwai wata bishiya wanda ahalin wannan jiha din suke abin da ajamawan mu wa'annan suke a wajen wasu bishiyoyi, wato su ma suna irin wannan shirka din, suna irin wannan shirka din na bauta bishiya ko kuma na yanka wajen wannan bishiya din.
Na'am.
Walam yaqum ahadun min al-ulama li qitalihim.
Na'am.
Na ɗaya, wace mutane suna aikin na laifi ba a samu wanda ya musu inkari ba, shi zai ce wannan aikin sahihi ne.
To.
Sihan aiki, sihatul aiki ko kuma batilancin aiki, iya ga cewa ba a hana ka ba
Ingancin aiki ko rashin ingancinsa.
ko rashin ingancinsa, batilinsa ma, butlan ɗinsa ma gaba ɗaya, ba ma inganci ba, butlan wanda cewa wannan batili ne, san ma ba karɓi ba ne.
Eh. Me. Na'am.
Iya ga sai an hana ka, hujjar shi ne an hana ka, ko ba a hana ka ba. In kana cin naman alade sai in ce to naman alade tunda ba a hana ka cin naman alade ba to halas ne.
Eh. Ba nan take ba.
Ba an take ba, haramun ne ko ba haramun ba shine an hana ko ba a hana ka ba. A gane ka sani ko baka sani ba. Ka gane ba wanda daga cikin malamai wanda ci a yaƙe su, wala qala ahadun bi kufrin, ba wanda kuma ce kafirai ne. Wa amma kashfur ra'si, hakan nan kuma ya yaye kai, buɗe kai a wajen mata, fa haramun aidan, warada alqur'ana bin nahyi anhu lakin la tukaffaru fa'ilatuhu. Na'am, haramun ne kuma qur'ani ya hana, na'am, amma ai ba ce kafirta wanda take wannan aikin ba. Sai ci gaba dai da bayanansa. Bayan ya ci gaba da wannan bayanin saboda wasu ta dan zo ya dinga ci gaba da irin wannan muqalata din, wa sallamna kaza mun yi kaza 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 kaza, ha gane?
To. Gashi kuwa.
Fa ajaban ala kulli halin, ina son in kawo har ya zo kan har yake cewa wa qad sami'na min sirati Sheikh Usman ibn Fudi wa ra'ayna fi ta'alifi ma yukhalifu fi'lakum.
Muna da sauran minti ɗaya. Mu ɗauki natija. Na'am.
A cikin sirar Sheikh Usman dan Fudi da kuma littafin da ya wallafa, mun ga abin da ya saba wannan aikin da kuke yi. Fa in kana hadha al-amru sadara minhu bi ilmihi, to in wannan abin da kuke yi da sanin sa ya faru, fala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Laqad kunna dhananna bihi jamilan. Mun ɗauka mutumin kirki ne wallahi, ashe sai bayyana mace ba haka ba ne ba. Kama wal ana kama qala al inna nuhibbu shaykha wal haqqa mattafaqa. Mu muna son Shehu da gaskiya, amma in suka shirya da shi da gaskiya. Shehu muna son sa, amma in ya zama iya da gaskiya, Fa idza makhtalafa kana al-haqqu aula.
In ya dace da gaskiya.
In ma in suka saba, shi saba gaskiya, to gaskiya ta fi tacewa a bita ba Shehu ba. Azan Allah min an nakuna mimman qala Allah ta'ala fihim hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'malan alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati ad-dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'an, wa an nakuna mimman qala Allah ta'ala fihim fataqatta'u amrahum bainahum zubran kullu hizbin bima ladayhim farihun wassalam.
Ahsantum. Ka zama a cikin yan daki, a cikin kamar sakan kaɗan haka. To yanzu wannan a matsayin me muka kawo shi?
Mun kashi a matsayin muna so mu ga Shehu a wajen kuma difa'i.
Yawwa. Ahsantum.
Muna so mu ga Shehu a wajen kalam.
Na'am.
Muna so mu ga Shehu ilimi a aiwace.
Ahsantum.
Muna so mu ga Shehu wajen jidali, wajen kafa hujja.
Aha. Ya yake yau, ahsantum.
A gane hankali a kafa hujjar, taqdimar adilla din.
Ahsantum.
A can ya kawo dalil, a nan kuma muna so mu ga istidlal ɗinsa.
Na'am.
Dalilin da ya kawo ɗin muke so mu ga ya zaunar da shi ta haƙiƙan, ba riwayatan ba.
Na'am. Ahsantum. Na'am.
Can ai ce yake Allah ya ce a littafin, riwaya ta ce, malam wani fatawarsa ya ce, ko ba haka ba?
Ahsantum. Allah ya ce, riwaya ta ce kaza.
A nan wurin ɗin an ce ɗin muke so mu ga an mayar masa ita, ya zai zauna da ita.
Na'am. Ta ɗabiƙin abu.
Yawa, zai ta yi tahqiqin ta tukunna kafin ta zama to dalili.
Ta haƙiƙin ta tukunna kafin. Na'am.
In can dalili amma wato wannan mutumin aƙalla zahirinsa shi mai karatu ne.
Ahsantum. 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 Ahsantum gafarta malam.
Ka gane cewa ni ban abin dalilan da kuka kawo da littattafan da kuka kawo, ni ban fahimci abin da ku kuka fahimta a shi ba.
Na'am.
Kaga yanzu a nan wurin yawa qadiyya halliya za a yi, gyara muku sanin ku ne zan yi, ko kuma za ku zama da wannan sani din.
Fahimtar ku daban da tawa. Eh. Ahsantum gafarta malam. Ahsantum gafarta malam. Allah ta'ala ya saka da mafificin alkhairin duniya da lahira. Masha Allah. Insha Allah gata malam, za mu sallama da masu kallon mu saboda lokaci ya mana halin nasa.
Na ɗauka ta hutu ne.
Masha Allah.
Na. To ba mu karanta wasiƙa Shehu ta amsawa ba, to in Allah ya mu shiri na gaba sai mu karanta amsawa Shehu.
Ahsantum. Aha. Yawwa. Ahsantum, ahsantum, ahsantum gafarta.
Za ta bayyana mana.
To yayi kyau, Allah ta'ala ya saka alkhairi. To insha Allah 'yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, a duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan zama namu na yau. A madadin Hujjatul Islam al Muslim Sheikh Ammar Almakki, ni Ahmad Alhaji Ibrahim nake cewa ku huta lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.